Kasance da tashar gidan talabijin ta Tozali TV. A wannan tashar za mu riƙa kawo muku ƙayatattun shirye-shirye daga arewacin Najeriya da ɗimbin al'adun al'umma da ke nahiyar Afirka masu ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa da suka haɗa da bukukuwa, kwalliya, yanayin rayuwar zamani, taɓa lashe, kayan ƙwalisa, jita-jita da ta shafi taurari, shahararrun fina-finai da wasannin ban dariya masu nishaɗantarwa. Ku ci gaba da kasance da tashar Tozali. Za ku iya bibiyar mu a kafar sadarwar mu ta YouTube @TozaliTV ko adireshin mu na yanar gizo ta Instagram @Tozali. Tozali TV, idan ku a ko'ina, ɗauke da duk abin da ya shafi nahiyar Afirka.
Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa a cikin shirinmu na Kano a Yau. Shirin Kano a Yau a wannan satin zai yi duba ne ga tarihin ƙofofin da suke jihar Kano. A yau shirin ya yi tattaki zuwa Ƙofar Ɗan Agundi. Ƙofar Ɗan Agundi na ɗaya daga cikin ƙofofin Kano masu tarihi wacce aka gina ta a shekarar 1499, wacce aka sake gina ta a shekarar 2014. An gina Ƙofar Ɗan Agundi ne a zamanin Sarkin Kano Muhammadu Rumfa. Ku biyo mu ku ji yadda tattaunawar tamu za ta kasance da sarkin Ƙofar Ɗan Agundi. Za mu so mu ji sunan sarki.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, da farko ni sunana Hussein Suleimanu dan Suleimanu dan Suleiman dan Muhammad, sarkin Ƙofar Ɗan Agundi. Na.
To, za mu so mu ji tarihin ta wannan ƙofa ta Ɗan Agundi a taƙaice.
To, na'am, alhamdulillah, ita wannan ƙofa da Agundi, ƙofa ta Agundi an gina ta a shekara ta 1499 miladiya. Kuma an gina wannan ƙofa a ƙarni na 15. Sarkin Kano Muhammadu Rumfa shine ya gina wannan ƙofa ta Ɗan Agundi, wanda a wannan lokaci ana kiran da wannan ƙofa ƙofar 'ya'yan sarki, domin ta ainihin wannan ƙofa 'ya'yan sarki suke fita kilisa zuwa gandun sarki, kuma suke fita suke zuwa gandun sarki don su gudanar da ainihin kilisa tasu. Kuma bayan nan, a lokacin Sarkin Kano Usman Dabo, an yi wani baƙo wanda yake har yana tafiye ne akan harkokinsa na fatauci na namun daji. Shi wannan baƙo ya zo ya zauna a gindin wannan ƙofa daga yamma. Shi wannan baƙo lokacin da ya to ne tare da matarsa wanda za su tafi wani harka ta su ta fatauci na namun daji. Sai ya ga bari yadda zago ya yadda zango a nan gindin ƙofa daga yamma. Shi ne ya samu guri daga nan bakin ƙofa daga yamma, ya gina yar bukka, ya zauna a wannan guri shi da ainihin matarsa. Suna nan, suna nan, wata rana sarkin ƙofa ya je ki tambaye su cewar, "Kai bawan Allah, wane ne kai, kuma da kai na kake, kuma me ya kawo ka?" Shi ne yake wa sarkin ƙofa bayani cewar shi mutum ne mai harka na fatauci na harkar namun daji, shi mafarauci ne, kuma ya zo ne zai tafi harkokinsa na fatauci na namun daji. Sai ga bari tun da ya ɗan ɗauko lokaci ya to, bari ɗan yada zango ainihin wata wannan bakin ƙofa dan idan ya huta ya kuma ƙara gaba ya tafi harkokinsa na fatauci. Nan dai sarkin ƙofa ya ba su a nan gurin, suna zaune a wannan guri. To, tsawon lokacin da ya ɗauka zai tafi wannan harkoki nasa, to wannan mata ta da yake tafi da ita mace ce. Sai ga dama lokacin da ya zo tana ɗan jaririn ciki, tun ya ɗan ɗauki lokaci a gurin a zaune. Sai ga lokacin da zai tafi, ya ga ba zai iya tafiya da ita ba domin tana ɗauke da juna biyu, cikin nata a wannan lokaci har ya girma. Sai ya ga bari ya bar ta ainihin wannan bakin ƙofa, ya je ya gudanar da harkokinsa na fatauci na namun daji. Idan ya gama sai ya dawo, sai su wuce su ƙara gaba. To haka ne suka ta ɗauki lokaci a ita wannan guri. Ta wannan mata tana zaune a wannan guri. Ita wannan mata sunanta Agundi. Ita wannan mata tana nan, tana nan, tana nan a zaune a wannan guri. To, Lokacin da mai martaba yake zuwa gidansa na nan cikin unguwar Indabawa, yana gina 'ya'yansa gida, Sarkin Kano Usman Dabo, idan ya biyo ta wannan guri zai shiga wannan ainihin guri nasu da yake gina yara. To sai wata wannan mata tana sai da kayayyaki irin na mata, irin su wuri ne, su mai da abubuwa da dama da irin na mutanen da suke siyarwa a wannan guri. Duk lokacin da mai martaba ya to zai wuce wannan guri, ita wannan mata tana yin ladabi da biyayya da kuma girmamawa, sai ta ɗauke wannan kaya ta mai da su gefe ta rufe. Za ta zo ta tsaya ta taiwa mai martaba kirari, tana kirari har mai martaba ya zo ya wuce, ya je ya shiga wannan gida nasa, abin da ya kashi. Idan ya gudanar da shi ya dawo, za ta ci gaba da mai kirari har sai ya koma. Ba za ta dawo da kayanta ba ta ajiye ba har sai mai martaba ya zo ya koma gida. To wata rana aka ce mai martaba yana fada, sai yake cewa wannan mace da namiji ce da mun mata shugabanci. Shi ne ake cewa ai tana da ɗa sunansa Agundi. To shine dalilin wannan ake kiran da ita wannan ƙofa Ƙofar Ɗan Agundi. Dalilin ita wannan mata, ita sunanta Agundi, ɗan nata ne kuma zai kiransa Ɗan Agundi. Yasa duk mutanen lokacin suka to za su fita, sai za su bi ta Ɗan Agundi, da Ƙofar Ɗan Agundi, wanda a baya ana kiran da ƙofar 'Ya'yan Sarki, ita wannan ƙofa ta Ɗan Agundi. Dalilin kuma wannan abubuwan da wannan wata baiwa Allah take mai martaba, sai da cewar an samu wannan suna ya koma sunan Ƙofar Ɗan Agundi. Da haka ita wannan ƙofa tana da matuƙar matuƙar muhimmanci da tarihi, kuma ita ƙofa ce wacce ke ba da tsaro ga rayuka da dukiya na al'umma na cikin birni, wanda duk wani abu na namun daji a da wanda zai to cikin ƙwaryar birni, ko wanda zai zalunci jama'a, ko dai wani abubuwa da na ba daɗi, in zai to ba zai shigo ta ainihin wannan baki ko ba, kasance akwai sarkin ƙofa da kuma dakaru da mayaƙa na da. Duk lokacin da sarkin ƙofa ya ga wani abu ya to wanda zai kawo wani abu na cutarwa ga rayuka, to yana sanarwa da mai martaba. Dan da kuma za a ɗauki matakan tsaro, za a turo mayaƙa da mutane a zuwa tsaya don a ga an gudanar da wannan abu na.
A wancan lokacin sarakunan ƙofa suna ba da gudunmawa wajen tsaro da kuma sanar da sarki abin da ka iya cutar jama'a. Zamani ya canza a yanzu. Wasu irin gudunmawa sarakunan ƙofa suke bayarwa a wannan zamani?
To alhamdulillah, gudunmawar da sarakunan ƙofa suke bayarwa a wannan lokaci, suna gudanar da gudunmawar ne irin ta kakanninsu da irin ta kakanninmu da suka bari. Domin a baya da nake faɗi cewar duk wani abu ya kasance ya zo na cutarwa ne ko na wani abu in ma na daɗi ya cutarwa ne, shi sarkin ƙofa yana sanar da mai martaba, yana sanar da hakimi, hakimi sanar da mai martaba cewar ga abubuwa masu daɗi sun zo kuma ga abubuwa marasa daɗi sun zo. Idan mai daɗi ne, akan zo a ce murna a tari wannan abu. Idan na ma daɗi ne, ana zuwa a tare wannan guri a ga an kauda wannan abu. To haka zalika a yanzu mu ma din muna kan akan wannan abin da kakannin mu zuwa iyayen mu suka dora ma kai. Duk lokacin da ga wani abu na ba daɗi ko na cutarwa ko na faɗace faɗace ko na wasu abubuwa an zo marasa daɗi, muna ƙoƙari a yanzu, wanda a da muna sanar da su kakanninmu suna sanar da hakimai ne, hakimi kuma ya sanar da mai martaba. Domin kuma yanzu muna da wakilan faskoki. Hakikanin gaskiya, a kamar ni yanzu da nake kan wannan kujera, wakilin kudu yana ba mu gudunmawa 100%. Duk lokacin da wani abu ita so na sanar da mai wakilin kudu ta farko, duk abin da ya faro, tun da kasance yanzu akwai zamani, akwai waya, da wani abu ya zo mukan sanar da shi ta waya kafin mu je mu sanar da shi baki da baki. Dan na sanar da shi kuma yana ba mu gudunmawa kafin mu je mu wani din, ana turo abubuwa cewa zuwa ga wannan abu ma na faɗa ne ko na abu za a zuro, ko kuma a mutum ne ya faɗi ya mutu a nan gurin, ko kuma a batan aka yi muka sanar da shi ko wasu abubuwan, yana ba mu gudunmawa 100%. Na.
To masha Allah.
Na.
To gwamnatoci a matakai daban-daban, tunda an gina wannan ƙofar tun 1999.
Gaskiya ne.
Kuma gwamnatoci sukan zamanantar da ƙofar. Misali, a shekarar 2014 an canza ta, gashi a wannan shekara an sake canza ta. Ya kake kallon wannan yunkuri na gwamnati wajen modernizing ta wannan ƙofa?
To alhamdulillah, ganin gaskiya duk abu na daɗi idan ya zo an nuna cewa an ji daɗin sa. Baki ganin gaskiya, zamanantar da abu shi ma yana da amfani, amma kuma nuna asalinsa tun farko din yana da amfani. Hakikanin gaskiya, ainihin ita wannan ƙofa ta yanzu da kuke gani ba ita ce a da ba, domin ta da zaka ƙofa ce kwalli ɗaya, kuma a jikinta gefenta yamma da gabas akwai ganuwa a jiki, wato ainihin badala. Mu wannan badala tana da tsayi, dan akalla za ta kai kusan tsayin pole aka ce, ko kuma da bata kai tsayin pole ba da mutane suka faɗi, mutanen da aka faɗa, amma tana da tsayi. Kuma kamar da na faɗa cewar duk wani abu da yanzu ya zo, wannan badala da wannan ƙofa tana tsare wannan abu. To in ka duba a yanzu ga cewar ita ainihin ganuwar babu ita na tarihi, ita ƙofar ta daɗin babu ita. Za a ga ta daɗin kamar na faɗa guda ɗaya ce, kuma ta gargajiya ce, an gina ta da tubali da ƙasa, kuma an mata wani zane da maguba a ciki gwanin sha'awa. Wannan ka zo kalla aka ce maka wannan aka da an aka yi, Abin zai baka mamaki, zai kayatar da kai. To kaga hakikanin gaskiya abu na da ya fi ainihin muhimmanci akan na yanzu, domin gaskiya a yanzu ƙofar ta buɗe. In ka biyo ɓarawo, ka duba gani, yanzu kofi biyar ne a ciki. Mutum zai yi satan mota daga cikin gari ko kuma wani abu ya shigo, ba ta yanzu ka tafi, in ka tafi nan zai bar can gurin. Tunda mun sami irin wannan, an biyo barayi mun tare nan kuma sun fita can gurin. Idan haka ga matuƙar abu a ganin gaskiya ƙofa ta da tafi muhimmanci. Kuma inda gwamnati za su yi, muna so mu roƙi gwamnati inda dama, tunda abin na gargajiya, kuma ƙofar nan ƙofa ce ta farko, kuma ƙofa ce ta gargajiya, kuma ƙofa ce ta tarihi, kuma ƙofa ce matuƙar muhimmanci, domin muna ganin baki suna zuwa daga ƙasashe suna neman tarihi, kuma zo su tambaye mu, ba su kuma amsa ga take. Kuma muna ɗauko musu ainihin hoton wancan mun nuna musu, kuma sukan tambaye ya aka yi aka yanzu, kuma ya aka yi ba ta da yanzu, kuma ga musu cewar yanayi na rayuwa na canji na gwamnati da kuma an zamanantar da su, sun koma na zamani. Amma inda za a iya ƙoƙari ko da a gefe ne, mu muna roƙon wannan alfarma, ko da a gefe ne, wannan ƙofa ta mu ta Ɗan Agundi a gina mana ta mu ta da irin ta gargajiya, wanda duk mutumin da zo neman tarihi ko kuma matasa da yara suke tasowa na yanzu wanda ba za su santa ba, dan suka taso za a ce musu ai ga ta, ga yanda take da, ga yanda ginin take, ga yanda take. Kaga zai kayatar da yaro, ya san a ban samu daɗin ba, amma kuma ga ta na gani a ke yawwa na.
Yanzu ya zamantakewar mutanen Ƙofar Ɗan Agundi take da ta wancan lokacin, ya za ka compare?
To, alhamdulillah, da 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 yanzu ba ɗaya ba ne. Kasancewar mutanen da da na yanzu ba ɗaya ba ne. Zamani ya riga ya zo. Mutumin da duk abin da yake idan ya ga na gaba da shi, ba sai wani nasa ba zai bari. To amma a yanzu akwai abubuwa da yawa da zamani ya riga ya kawo, abubuwa da yawa yaro ko wani zai zo yana aikata wani abu, zai kai shugaba ne ma ba zai bar wani abu ba. To haka ta nan ma dan samu na kasa ba kamar a baya ba. Kasance mutanen da akwai haɗin kai, idan baka nan makocinka zai kula da gidanka da komai naka da kuma da. Amma yanzu gaskiya ana dan samun dan sabanin haka. Kuma ta ɓangaren gudunmawa, mutanen unguwa ni ganin gaskiya suna ba mu gudunmawa 100%, domin akwai abubuwan da suke tasowa, ba za a ce ko da yaushe kana zaune a guri ɗaya ba. Akwai ɗan abu da zai taso maka, kai ma matsayinka na shugaba za ka je gudanar da wannan abu, in ma na rasuwa ko na biki ko na wani abu dai ko na zumunci za ka tafi. To akwai abubuwan da za su zo ba ma nan, su mutanen wannan unguwa su yi ƙoƙari su ga sun yi saving din wannan abu, in ma na daɗi ne ma rashin daɗi ne, za su yi ƙoƙari su kau da wannan abu. Mun kuma mun zo su gaya mana cewa ga abin da yake akwai. Don haka hakikanin gaskiya mutanen unguwa suna ba mu gudunmawa 100%, manya da yara. Muna da tijawa manya na gari masu ba mu gudunmawa, masu kuma nuna mana cewa abubuwan da ake yi daidai ne, abubuwan da ake ba daidai ba ne, kuma muna jin daɗi. Haka zalika ga matasan mu na yanzu, su ma suna ba mu gudunmawa 100%. Muna zaune duk da akwai zamani na siyasa, to mu a Ƙofar Ɗan Agundi ba mu da wannan bambancin a ce kana ce kana ce, mu kan ma ɗaya dukkanin mu ba ma nuna siyasa tsakanin mu. Da abubuwan muna gudanar da shi ne kai ɗaya, da wancan da wancan duk ɗaya miki. Abu ne na unguwa in ya zo muna gudanar da shi. Ga kuma ƙungiya tamu ta tsaro ta unguwa, wanda hakikanin gaskiya duk yawancin unguwannin da ka gani an gudanar da wasu ƙungiyoyi na tsaro, to a bayan mu sau koya. Tun a baya ana samun faɗace-faɗace na daba kusan shekara 20 da wani abu. Ƙofar Ɗan Agundi suka zauna aka ga meye mafita, aka zauna aka tattauna da matasa da manya cewar abubuwa suna faruwa, to ya kamata tun yanzu kafin gaba a yi maganin su. Mutanen unguwa da tijawa da wasu shugabanninmu na siyasa aka zauna aka haɗa kai, aka ga me yake mata ya aka haɗa ƙungiyar gyara kayanka. To wannan ƙungiyar ta ba mu ƙoƙari, ta ba mu ci gaba 100%, ta kuma ba mu zaman lafiya da tsaro. Domin hakikanin gaskiya a cikin dai birni, cikin dai ƙofar, cikin Ƙofar Ɗan Agundi, wallahi mu sai alhamdulillah mun samu tsaro da kwanciyar hankali na.
To menene saƙon ka ga gidan talabijin na Tozali da ya yi tattaki domin zuwa ɗauki wannan ainihin tarihi mai daɗewa da kuma nuna wa duniya?
To alhamdulillah, ni sakona ga wannan gidan talabijin na Tozali, to sai dai mafatan alheri, kuma Allah ya sa inda yake akan abubuwa na alkhairi Allah ya ɗaurar da shi. Dukkan wasu abubuwa marasa daɗi Allah kada ya kama cikin wannan gida nasa na CTV. Allah ya kawo musu yalwacin arziki da wadata, kuma Allah ya ƙara musu ɗimbin masoya, kuma Allah ya sa matasa su fuskanci abin da wannan gidan talabijin yake koyarwa abu ne mai amfani, mai kuma tasiri, mai kuma koyar da abubuwa ba ma da kuma har na gaba. Allah ya saka da alheri na.
Allah ya taimake. Masu kallon mu, yadda hirar tamu kenan ta kasance da sarkin Ƙofar Ɗan Agundi, Husaini Suleiman, wanda aka fi sani da Husaini Ɗan Suleimanu, Jikan Suleimanu. Ƙofar Ɗan Agundi wadda aka kafa ta a shekarar 1499. Mu kalli yadda aikin gadar ya kasance.
Rahoto na musamman kan tarihin Ƙofar Ɗan Agundi. Ƙofar Ɗan Agundi na ɗaya daga cikin tsofaffin ƙofofin da suka kewaye tsohon birnin Kano. Tana cikin ƙofofi 12, kamar yadda kuka ji sarkin ya labarta, na katangar Kano, wadda aka gina domin kare birnin daga hare-haren makiya a zamanin da. An ce an gina Ƙofar Ɗan Agundi ne a kusan shekarar 1499 miladiya, a lokacin da masarautar Kano ke ƙara bunƙasa a harkokin kasuwanci da siyasa. Wannan ƙofa tana kan hanyar da ke haɗa tsohuwar birnin Kano da wasu yankuna na waje, kuma tana kusa da hanyar da ke kaiwa zuwa fadar sarkin Kano. Masana tarihi sun bayyana cewa an sanya wa Ƙofar Ɗan Agundi suna ne da sunan wani fitaccen mutum a masarautar Kano mai suna Ɗan Agundi, wanda ya taka muhimmiyar rawa a tarihin masarautar, kamar yadda kuka ji daga sarki. A tsawon lokaci yankin da ke kewaye da Kano ma ya ɗauki wannan sunan. To sai dai wannan rahoton ya yi duba ne dangane da muhimmancin Ƙofar Ɗan Agundi. Tana ɗaya daga cikin ƙofofin kariya na tsohon Kano. Sannan ta kasance wata muhimmiyar hanyar shiga cikin birnin Kano a da. Ƙofar Ɗan Agundi ta kasance ta zama abin jan hankalin masu yawon buɗe ido da bincike na tarihi. Ƙofar Ɗan Agundi tana nuna fasahar gine-ginen Hausawa na gargajiya kafin zuwan kayan gini na zamani. A cewar masana tarihi, sarakunan Kano na farko ne suka fara gina Ƙofar Ɗan Agundi tare da sauran ƙofofin katangar domin kare ta daga hare-haren makiya. An fara gina katangar Kano ne a zamanin sarkin Kano Usman Gijimasu Ɗan Wasiri, wanda ya mulki a tsakanin shekarar 1095 zuwa shekarar 1135 miladiya. Shine ya aza harsashen katangar da wasu daga cikin ƙofofinta na farko. Sai dai Ƙofar Ɗan Agundi da kanta an yi imanin cewa an fara gina ta ne ko kuma ana faɗaɗa ta a ƙarshen ƙarni na 15, a lokacin mulkin sarkin Kano Muhammadu Rumfa a shekarar 1463 zuwa shekarar 1499, lokacin da aka ƙara ƙarfafa katangar Kano tare da bunƙasa birnin. Dangane da sunanta, wasu bayanai sun nuna cewa an sanya mata sunan ne bayan fitaccen mutumin nan mai suna Ɗan Agundi, wanda yake da alaƙa da masarautar Kano a wancan lokacin, inda ƙofar ta gaji sunansa. Wasu kuma na cewa sunan ya samo asali ne daga sarkin ƙofar yankin. Duk da haka, babu cikakken daidaito tsakanin masana tarihi kan ainihin mutumin da aka sawa sunan Ƙofar Ɗan Agundi. Saboda haka, a taƙaice, waɗanda suka fara gina katangar Kano da ƙofofinta su ne sarakuna na zamanin Habe, wato Sarki Usman Gijimasu, wanda aka fi danganta da kuma faɗaɗa da bunƙasa Ƙofar Ɗan Agundi dai shine Sarki Muhammadu Rumfa. Dalilin gina ta kuwa domin don ta kare birnin Kano da kuma kula da hanyoyin shiga da fita na masarauta. Ƙofar Ɗan Agundi tana daga cikin manyan alamomin tarihin Kano, kuma har yanzu tana tunatar da al'umma irin hikima da dabaru da kuma tsaro da kakannin Hausawa suka yi amfani da su tun fiye da shekaru 500 da suka gabata. Bari mu ɗan taɓa dangane da gyaran Ƙofar Ɗan Agundi. A shekarar 2014 gwamnatin jihar Kano ta sake gyara Ƙofar Ɗan Agundi domin dawo mata da martabarta da kuma kiyaye tarihinta. Sai dai a shekarar 2015 an samu wani ɓangare na ginin da ya rushe sakamakon mamakon ruwan sama, kafin daga baya aka sake gyara shi. A yau Ƙofar Ɗan Agundi tana ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin manyan alamomin tarihin Kano. Mazauna yankin da baƙi daga sassa daban-daban na Najeriya kan kai ziyara domin ganin wannan tsohuwar alama ta al'adun Hausawa da tarihin masarautar. Daga ƙarshe, masana tarihi suna kallon Ƙofar Ɗan Agundi a matsayin shaida ta ƙarfin daular Kano da hikimar kakannin Hausawa wajen kare garuruwansu da tsara birane tun kafin ƙarnin da dama da suka gabata.
Masu kallon mu, kuna tare da mu dai a cikin shirin Kano a yau. Shirin Kano a yau ya yi tattaki ne zuwa Ƙofar Ɗan Agundi, inda muke tattaunawa da sarkin ƙofa da waɗanda abin ya shafa. Ku biyo mu ku ji yadda kuma hirar tamu za ta kasance tare da limamin masallacin Ƙofar Ɗan Agundi.
Sunana Garba Alhassan Indabawa, an haifan kuma a nan Indabawa kusa da Ƙofar Ɗan Agundi. Kuma na yi karatun haya Islamic, na ɗan koyar lokaci kaɗan, kuma na zama kuma yanzu ni ne limamin nan masallacin.
To, za mu so mu ɗan ji takaitaccen tarihin ita Ƙofar Ɗan Agundi.
To, ita dai Ɗan Agundi ƙofa ce wacce take tsohuwar ƙofa, don kusan duk ƙofofin nan kusan za mu ce ba san kai ba, mu ne muke sun take ƙarƙashin mu, saboda Ɗan Agundi ta daɗe tun zamani ga hijirar can dama. 14 nawa ne, malam? 1499. To kaga ai za a sa su a tsofaffin ƙofofi na nan Kano gaba ɗaya. To kuma an yi sarakan ƙofa kamar wanda dai muka sani. Mun san shi kakan wannan Suleiman ya yi sarautar ƙofa, sannan kuma Malam Yakubu ya biyo shi. Daga shi Yakubun aka zo aka sami ɗansa shi ma ya hau, Jibril sarki, ana ce masa Sarki Bala. To daga nan kuma sai shi baban su wannan Suleiman mai sunan kakan nasu dai har yau. Shi Suleiman shi ya zauna tare da mu ɗin dan da mu muka yi ta kai kawo gaban Sarki Ado har Allah ya tabbatar masa da sarautar ƙofa. To ana nan ana nan kuma shi ma da ajali ya zo. To akwai yayan wannan Sama'ila, mu muka je gaban sarki aka yi bayanin shi ɗan sarkin ƙofa ne Suleiman, wanda kuma ka san halin fada ana kan tambayo asali a ce to shi Suleiman nawa ne, ce shi ma ɗan sarki Suleiman ne babansa, don haka ya gaji sunan babansa ne aka yi masa sarautar Ƙofar Ɗan Agundi. To ana nan da ya rasu kuma sai aka kawo Sama'ila wan wannan sarkin ƙofar sosai ne kenan. Shi ne da shi ma dai ni ne bayanin sarautar tasa a ƙofa a gaban Sarki Ado, aka gabatar da komai, Allah ya tabbatar shi ma, amma shi bai daɗe sosai ba, shi ne ya rasu. Sai kuma shi wannan Sarki Hussein, wanda daman su tagwaye ne, akwai Hassan ɗinsa akwai Hussein. To shi Hassan ɗin ya haƙura, aka bar wa Hussein ɗin ya nemi wannan sarauta, ko muna na a hakan har Allah shi ma ya tabbatar masa, muka zama shi ne sarkin ƙofa. To a wayannan sarakunan ƙofa wayannan da duk na san su wanda na faɗa. Shi Suleiman ɗin kakansu shine ban san shi sosai ba dan ina ƙarami a lokaci. To amma na san Sarki Yakubu, na san Sarki Jibrin Ɗan Baranti, da shi ma tsohon malamin makaranta ne wanda kamar ni mun yi teaching dai duk a firamare, wanda kuma muka zo har Allah ya kai shi ya hau wannan. Sannan shi kuma Sarki Suleiman baban su wannan ya hau, shi ne sarki wanda yake ma'aikacin sabiya ne, NA Sabiya, wanda kuma ya san gururuwa da yawa. Haka aka zauna shi ma yi sarautar dai Allah ya tabbatar ya yi ɗin. Sannan da ya rasu shi ne ɗansa su abin nan Sama'ila ya canje shi. To muna nan tare da Sama'ila, shi ma Allah ya al'amarinsa ya rasu, shi ne aka bai wannan Sarki Hussein. To wannan ƙofa tamu dai tana da tarihi sosai wanda yake an sami zaman lafiya a ciki, ba ma samun fitintunu wanda yake na tada hankali, in banda yanayin zamani yanzu da yara sukan shiga wasu abubuwa. To su ma kuma Allah yana taimaka mana, abubuwan da duk suke sukan zama na ba wata fitina da za su taso mu zo mu tunkare su, su mana tawaye su ce ba su yadda ba, za su dai nuna sun yadda. To amma kuma ka san harkar yaran namu, wani lokacin za a ce an yadda, amma kuma da an tawo kai ku ƙyale shi, ba ya sai liman ba ne, ku ƙyale shi. To shi ne a wannan dai haka muka zauna tare da su.
Wanda kuma har Allah ya bamu nasarar abubuwan da suke, in mun zo din za a zo a girmama mata, ala gafarta malam, kaza kaza, a yi girmama dai gwargwadon iko, sannan kuma a ɗan abun nan. To wani abu in suka dage ɗin suka ce lalle kaza za a yi, muka ce a ba za a yi kaza ba, to kuma za su yarda su bi abubuwan da muka yarda da shi.
Tasirin Ƙofar Ɗan Agundi a wancan lokaci?
A tasirin Ƙofar Ɗan Agundi, da ƙofa ce wacce take da ka shigo na akwai wata kuka, babban kuka ce. To kukan na ta ƙunshi kasuwa ce a lokacin. Akan shigo yan nan ƙauyukan Sheka ne, su Mai Dilla ɗin nan, sai ina ne duk suka shigo da ɗinya ne da mene, a zauna a nan a sisiyar a yi abin nan. Su masu kawo rama da farfiya da sauransu, masu kuli kuli ne aka haɗu a nan, har kuma ta kafu aka yi wasu 'yan gwari suka zauna. Akwai ɗan mai dawa, akwai 'yan kuɗaɗe, akwai su Lajauro, wanda duk sun zauna a nan sun sai da kayan miya. Su kuma asali 'yan gurin gawa ne, suka zama kamar dai nan ne gida, da abin da zai faru da su muke, sai dare ya yi kuma su tafi gida. To wannan abubuwan da ya ƙunshi wannan duk a da gunda an yi shi kuma an zauna lafiya, kuma ba wata fitina a sannan, tun da lokacin mu kowa da kowa zai zama wane uba ne a gare ka. Ba za ka ce ya ce kaza ba ka ce a'a ba mu yarda ba. Shi wansu sarkin ƙofar gaba ɗaya, Malam Yahaya Dital, ma'aikacin sabe ne, wanda yake in ya zo muna fitina, da ya zo ya kalle mu, ka ga jairai, sai duk a wargaje. Wanda kuma a sannan duk abubuwan da yake na fitina da, tun da zamanin mu ba fitinar wani shaye-shaye aka yi ba, ba kuma ta wani daba da sauransu aka yi ba, ɗan dai fita a yi bal ne a nan waje, a shiga cikin rumfaɗin nan da sauransu. To duk mun yi wa'annan. To wannan shine abin da ya ƙunshi wannan ƙofar tamu ta Agundi, wanda kuma duk wanda izo ana riƙe shi hannu biyu, ba wanda za a nuna masa wani shi ba ɗan ƙofar Ɗan Agundi wani, a nuna masa iyakarsa. Za a zauna da shi lafiya, a zauna lafiya kamar inda muke duk yan uwa ne. To haka da ƙofar Ɗan Agundi take.
To gwamnatoci daban-daban suna kan canza masa ƙofar yin kwaskwari ma, ya ta kalli wannan modernizing da ake yi ƙofar?
Eh, to gaskiya wannan ya yi kyau, dan da ita ƙofar ƙofa ɗaya ce kawai za a shigo, sai dai in ya huce nan haure za ka hauro. To shine wannan ƙofar ita ce ƙofar Ɗan Agundi ta asali wacce mu muka santa a lokacin muna ƙanana. Akwai wani ɗan irin rigakafin nan da ake na da, wanda za a zo a tare ƙofar malaman tsafta a yi irin 'yan alluran nan da ake a nan hannu. To a sannan in aka zo, mu da yake mun riga mun saba, sai mu zo mu zauna ana kallo. Wanda suka zo kuma ana tsoron mu ba za a yi mana wannan ba. To haka dai aka yi ta wannan lamari har ta zo aka yi wannan modernization ɗinta ta zama wannan halin da take ciki yanzu. Kuma mun ji daɗin wannan harka. To da yanzu ma ana cewa za a ɗan daɗa gyara ta dai da sauransu. To muna fata Allah ya tabbatarwa a gyara ta ɗin, a yi abin nan. Kuma wannan titi namu na ƙofar Ɗan Agundi haka yake daman can, to kuma yanzu ya samu an daɗa buɗa shi, an taɓa ga haure na sauransu, an gyara, wanda yake kuma mun ji daɗin wannan gyara da aka. Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya zama jagoran duk masu gyara mana ƙofofinmu da sauransu. Allah ya zama.
Mutanen da masu zaman lafiya ne da haɗin kai da Al'umma da su riƙe wannan.
Ƙwarai da gaske. To alhamdulillah, mu mun riƙe wannan abu, mun yi gaji iyayenmu, don su ne za su je a zo a ce wane kaza, zo ka je sai ka yi kaza, kuma za mu je ba wata ja in ja da za a yi. To mu kuma muka sa su a haka, su ma wayannan ƙannan 'ya'yan namu da yake suka zo daga baya suka rinka bin mu, da abin da muka ce musu su ma suna yin gwargwadon iko. Duk kuma wanda yake wata fitina nan, shi sarki zai zo ya ce min wane yayi kaza yayi kaza, zan je in same shi, kuma zai ce baba liman ba haka bane wallahi, kuma mun daina. Kuma alhamdulillah muna samun ci gaban wannan, ana kawar da irin wannan fitintunu. Dan duk wanda aka ce dan nan da unguwar kai ko ba ko ne ya zo, na zo na ce kai mai isa aka yi kaza, za a ce a baba liman ai ba haka bane wallahi, mu dai mun yarda mun yi kuskure ko mun daina wannan abu, kuma za a samu daina wannan abu, mu sami janyewarsa.
Kuma haka muke zama, dan shi sarki ya san duk Asabar ta ƙarshen wata mukan zauna mai addu'a Allah ya zaunar da unguwoyin nan namu lafiya. Da ita Ɗan Agundi ta ƙunshi Indabawa, ta ƙunshi Kurmawa, ta ƙunshi Gwangwazo, Sagagi da sauran unguwar Gini. To duk abin da ya faru a nan mukan yi addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya kare mu daga duk wata fitina da za ta taso, Allah ya shirya mana da 'ya'yayen namu. Duk ƙarshen wata mukan zauna mai wannan addu'a. Alhamdulillah, wannan shine. Amin. A to, insha Allah, insha Allah, ai za a ci gaba da yi muku addu'a kuma inda kuka kafu ɗin Allah ya kafa ku da alkhairi. Allah ya zama duk abin da yake na fitina ya kawar da shi daga gare ku, abin da yake na alheri ya kawo muku shi, ci gaba da sauran duk abubuwan da yake na alheri Allah ya kawo muku shi. Kuma muna fatan nan gaba ma an zo za a yi wata interview fiye da haka, to insha Allah za mu ba da haɗin kai, mu ba da goyon baya, mu kuma nuna kuna ciyar da ƙasar mu gaba gaba ɗaya, don ba wani ɓangare kuke yi ba, duk gaba ɗayan jihar mu gaba ɗaya da ƙasar mu kuna ciyar da su gaba ɗaya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taimaka. Madalla. To.
Kasance da shi.
Ni sunana Sale, Sale Dogo, amma suna kira Sale Dogo ake kira na a nan Ƙofar Ɗan Agundi. An haife ni a Indabawa cikin 1952 aka haife ni. Na yanzu ina da shekara 60 da 'yan kwanaki. Na yi fara makarantar firamare a Gandun Albasa. Na fara makarantar firamare a Gandun Albasa, Allah cikin ikonsa aka zo aka ɗauke ni aka kai ni Rano, wani ƙauye da aka ajiye ni na can, ni da ɗan uwana ya ɗauke ni ya kai ni, muna iya kama mun aiki a can Rano. To bayan na samu kamar shekara 7 ko 8, sai aka dawo da ni Dawakin Tofa. Ina Dawakin Tofa, daga Dawakin Tofa na bar aiki na dawo Ƙofar Ɗan Agundi. A nan Ɗan Agundi a yanzu ina da kusan shekara 40 kafin ma in yi abin nan. Bayan na yi ayyuka da dama na dawo, yanzu na dawo gida ina zaune. A taƙaice wannan ƙofa mu tun da muka tashi mun santa ginin ƙasa ce. Mun zauna da iyayenmu sarakunan ƙofa guda uku, da Suleiman da Yakubu da kuma Suleiman wanda ya rasu, sai kuma wannan na yanzu akwai Sama'ila, shi ma ya ɗanyi kamar 'yan shekaru 5, Allah ya masa rasuwa, aka baiwa shi wannan Usaini. To wannan Usaini yanzu shine yake matsayin sarkin ƙofa wanda ya gaji mahaifinsa Suleiman. To mu dai, ni dai na cikin wannan abun nan muna zaune aka kirawo mu aka kawo mu ayyukan ƙungiyoyi na Gyaran unguwa. To, na yi shekara 42 na yin aikin bijilanci tun 1988 muka fara wannan aiki. Allah ji kan mai martaba Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, shine ya umarce mu da mu zo unguwanninmu mu kafa ƙungiyoyi. Aka same mu, aka neme mu ta ɓangaren iyayenmu, aka neme mu, muka zo muka zauna, muka kafa wannan kwamiti na gyaran unguwa. Allah cikin ikonsa yanzu ina da ɗaya ɗaya ɗaya, ina da shekara 42 ina aikin bijilanci a nan Indabawa. Kuma duk lokacin da muke wannan aiki, mu dai ba mu samu wani cikas na dangane da ayyukan da muke ba, na haɗarurruka dai na abin nan, wanda a baya an ɗan samu crisis na ɓata gari. To amma yanzu Allah cikin ikonsa mu mun yi namu bakin ya ƙoƙarinmu. Daga baya kuma yanzu yara sun taso, sun zo sun ɗora, suna cikin yin wannan aiki. Kuma ba mu dai mutum mun haƙura ba, muna nan muna taɓawa.
To, a wancan lokacin an ce an kafa ƙofar ne lokacin Sarkin Kano Muhammadu
Eh, haka ne. Eh, lokacin makasudin kafa waɗannan ƙofofi da aka yi, ita badala da aka yi ta, an yi ta ne saboda a lokacin akwai mayaka na wanda suke kai farmaki garuruwa haka, suke kama sarakuna da shauran abin a yi ta faman rigingimu, faɗa da wancan gari da wancan gari. To mayaƙan da suke kawo hari, to sai aka yi waɗannan ƙofofi, su ne ake rufe su. In dare ya yi sai a rufe. Idan mayaka sun zo, tunda da daddare suka fi kawo hari, idan suka zo suka tarar da ƙofofi a rufe, su kuma iya kakanninmu can wanda suka gaji wannan ayyuka, su suke rufe gurin, ba za su bar gurin ba, suna nan har lokaci da gari ya waye. Idan gari ya waye za a buɗe ƙofa, manya masu abin nan sana'o'in su wasu shigo su shigo, masu fita su fita. To tun daga wannan lokaci dai ƙofa dai a tarihi an same ta da murafu. To kuma yawanci a lokacin da mayaƙan suka fi abin nan, yaƙi ne na ƙatilan makatulan, ƙatilan makatulan ne, tunda a lokacin mutum ne zai fidda makami ya sari ya kwaci gari da makamai da dawakai da sauransu, za su shigo su farmaki mutane, su kama wanda za su kama, har su kai ga shugabannin garin.
To, a wancan lokacin da aka yi ƙofar domin a dinga rufe saboda mayaka, ƙofar ta aikata abin da ake dan domin ta?
Eh, akwai murafunta, akwai abin nan ɗinta. Yanzu haka in ka je gidan makama akwai murafunta, yana na gidan makama a jingine. Suna gidan makama da aka ɗebe su daga nan aka mayar da su gidan makama aka ajiye.
Akwai lokacin da ake aka kayyade na rufe ƙofar da buɗe?
A da.
A wancan
Eh, a da inda yadda magariba ta yi sun ana rufe ƙofofin, sai kuma gari ya waye sai a buɗe, shine.
Wanda aka rufe yana wajen gari?
Eh, shi kuma sai dai koma wancan ƙauyen da ya baro ya kwana, ba zai shigo cikin gari ba.
Sai an rufe ƙofar.
In an rufe ƙofa ba za ka shigo ba, sai kana waje.
Ya za ka kwatanta ita ainihin amfanin ƙofar da wannan lokacin da wancan lokacin?
Eh, to gaskiya amfanin wancan, mu lokacin muna yara, a gaskiya mu mun ga amfaninta, tunda nan za mu zo mu baje mu shimfiɗan mu, ba ma cikin gidajen mu muke ba, kan titin za mu zo mu kwance mu, mu gama harkar mu, nan za mu kwana sai garin Allah ya waye, mu ta harkokin, muna ta harkokin mu, ba ruwan mu da wani wanda zai zo ya kai mana farmaki ko wani abu. Mu a lokacin da muka taso ba irin wannan rigingimun na sare-sare ko wani mai a zuwa su taruwa ne ba, mu ba mu san wannan ba. Har abin da kuma ya taso muka zo muka yi aure, kai muka yi aure muka hayayyafa, duk ba mu san wannan sare-saren ba. Mu ɗau makami mu je mu sari wani a wata unguwa, ba mu san shi ba.
Yanzu ga wasu ƙofar ta koma kusan ta kwalliya.
Eh.
Ya kake kallon ci gaba?
Eh, to ci gaba, mun samu ci gaba tun lokacin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ya zo Aka fashe ta, aka mai da ita ta siminti. Da dai ta ƙasa ce, har da ɗan ɗakuna guda biyu, ɗaya daga gabas, ɗaya daga yamma. To amma yanzu waɗannan da aka yi na gefe da wancan gefe da wannan gefe duka ba wai dan su ne suke zama ba. Da mutane ne suke ɗan samu su zauna su ɗan huta, su in sun abin nan, in ka taho sai ka ɗan shiga ka huta. Tun da wannan ba wucewa take ba, ɗaki ne aka yi na kamar in an zo za ka iya zama ka kwanciya ka har gari ya waye. Kamar na sarkin ƙofa. Daman wajen mazaunin sarkin ƙofa ne nan yake zama.
Yanzu gashi ba a rufe ta.
Ai.
Menene matsayin sarakunan ƙofa?
Eh to, ka san su shi ainihin tarihi, in aka ce abu ne na sarauta, su ba za su bar shi ba, ba za su kuma watsar da shi ba. Dole dole sai sun hassasa wani, koda wani abu ne zai, sai sun hassasa kayansu su kai da shi a matsayinsu na ɓangaren tarihi da al'adu na iyayenmu da suka gada da kakanni. Shine dalili.
Wannan kiran daga gwamnati wajen sake inganta wannan tarihi.
Eh to. Mu kiranmu da gwamnati, irin waɗannan ayyuka da irin waɗannan ƙofofi da suke abin nan, kamata yi gwamnati in za ta yi abin nan ta inganta mana su, a sake mana murafu kamar inda aka yi da. Ko da yake yanzu murafun ba za su yi kamar yadda ake so ba, saboda harkar rayuwa ta zama ta zamani. Hakan ma da aka yi mana mun gode mu, kuma mun sami ci gaba fiye da yadda ake tsammani akan wannan abin nan ɗin nata.
Da ya kwatanta yawan al'ummar mutanen Ɗan Agundi na wancan karan da na yanzu?
A to, yanzu mun ninka huɗu. A lokacin da muke mu muka taso, daga nan unguwar sai ka lissafa mutumin da yake Kurmawa, unguwar Gini, muna tafiya za mu zo mu haɗu mu tafi bal, mu dawo, mu shiga rumfa mu je mu bal mu dawo. Har waɗanda suke Galadanci za su iya zuwa nan su zo mu tafi rumfa mu je mu bal mu dawo, mu zo kuma kowa ya tafi, ba wani wanda zai daki wani, ba wanda zai faɗa da wani rigima, ba wannan ba mu san shi ba.
Yawan kuma na yanzu?
Yawan yanzu, a yanzu muna da yawa fiye da yadda ake nufi. Dan da in ka zo gaba ɗaya sai ka gidajen da muke yaran muke gaba ɗaya a unguwa, sai ka lissafa samarin da muke unguwar. Amma yanzu a gaskiya in kai abin nan gida ɗaya ma sai ka ga ya kai yawan yawan da muka taso.
Ya mu'amalar zamantakewa take a yanzu?
Eh to, wannan kuma wani abu ne daban. Zamantakewa na zamantakewa, akan samu wani ɓangaren akan samu crisis ɗin zaman yaran da iyayensu, wasu kuma wani lokacin akan samu su iyayen su suna haɗe, in wani ya ga abin da bai dace ba, ko mu nan mukan ga ɗan abin da bai dace ba, sai mu sa yaran a gaba mu yi musu faɗa ba tare da iyayensu sun sani ba. Kuma in ka ƙi, domin za mu gaya maka idan hukuncin da ya biyo bayan ka kai ka siya, za mu tsaya mu kamo ka mu zo mu hukunta ka ba tare da uban ka ya sani ba. Za mu iya maka hukunci. In ka ce baka yarda ba ma, sai mu ce to ka je kai ƙara, wanda in ka je kai ƙaran ma ba wani abu za ka samu dan a zo a kira mu ko a kira mu ba, za a yi.
Menene saƙonka ga gwamnati?
Sakona da gwamnati, ina wa gwamnati fatan alheri da fatan yadda suka samu wannan mulki lafiya, Allah Ubangiji ya sauke su lafiya, Allah kuma ya taya su riko, Allah ya inganta ayyukan da suka sa a gaba. Kuma mu gwamna da ya mana wannan gada, an yi mana abu wanda yake mu a tarihi ba mu taɓa samun abin da ya yi mana daɗi kamar irin wannan ba. Tunda yanzu abin da za mu yanzu da roƙi mutanen unguwarmu, mutanen Indabawa da Kurmawa, su zauna mu haɗa kai, mu fi ƙoƙari mu fi da a'i daga duma. Dukkan abin da yake faruwa na rigingimun unguwa, mu sa ido a fidda duk yaran da muka sani suna irin wannan iskance-iskance, a kirawo 'yan kwamiti na unguwa su zo a taru a fidda yaran na hana su zama a wannan gurare, a kuma kora su inda za su tafi su je su yi shashancin su can, ba nan a area ba, inda yaran waɗansu suna ganin ana wannan iskancin, su kuma koya za su yi. To ba ma so a ce yaran na masu tasowa a ce sun koyi irin wannan al'adu da suka sa a gaba, duk ba masu fatan mu dai duk yaran da muke da su, Allah ya inganta albarkar su, Allah ya albarkace su, Ya kuma ba su lafiya, ya ba mu lafiya gaba ɗaya, mu samu kowa ya tsira da abin da yake akwai. Allah ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Menene saƙonka ga gidan talabijin na Tozali
Ito gidan fatan alheri da yadda kuka zo mana nan, kuka taimaka mana da wannan abu da kuka nema, cikin yardar Allah, in Allah ya da mu kuma 100% za mu ba ku haɗin kai, da mu da mutanen unguwa za mu taimaka. Allah ya inganta wannan gidan rediyo na Tozali, Allah ya inganta shi, Allah kuma ya ƙara musu ƙarfin gwiwa na inganta ayyukansu. Ku kuma ma'aikata da kuka zo, Allah Ubangiji ya ƙara muku lafiya da zaman lafiya. Na gode. To madalla.
Masu kallon mu, yadda hirar tamu ta kasance kenan da Baba Sale, wanda aka fi sani da Sale Dogo, inda ya yi mana bayani a zamantakewarsa a Ƙofar Ɗan Agundi a tsawon shekaru 40 da suka gabata.
Sarkin Kanawa shi ne.
Masu kallon mu, duka-duka da haka muka kawo ƙarshen shirin Kano a Yau, inda muka kawo muku tarihin ɗaya daga cikin ƙofofin jihar Kano, wato Ƙofar Ɗan Agundi, wacce aka kafa ta a shekarar 1499 a zamanin Sarkin Kano Muhammadu Rumfa, wadda aka sake gina ta a shekarar 2014. A tara da mu sati na gaba domin jin mu da wani sabon shirin, inda idan hali yayi, insha Allah za mu kawo muku tarihin wata ƙofar. A sha kallo lafiya.